Ta yanzu kuma ga cikakkun labaran. Gwamnatin Najeriya ta ba da sanarwar shirin buɗe makarantun musaya 47 na jihohin ƙasar da ta rufe a farkon watan nan sakamakon matsalolin tsaro da aka samu a sassan ƙasar. Ma'aikatar ilimi ta ƙasa a Najeriya ce ta bayyana haka a wata rubutacciyar sanarwa da ta rabawa manema labarai. Faruk Muhammad Yabo ya haɗa mana rahoto a kai.
Sanarwar wadda jami'in hulɗa da jama'a na ma'aikatar ilimi ta ƙasa a Najeriya, Boriowo Folashade, ya rattabawa hannu, ta bayyana cewar yanzu an dawo da harkokin karatu a daukacin makarantun haɗin gwiwa 47 bayan ɗaukar matakan tsaro a ciki da wajen makarantun. To ko ya iyaye suka kalli wannan mataki da gwamnati ta ɗauka?
Azana Ahmad Ibrahim, Unity Malumfashi. To shine yanzu sun ce mana za a buɗe 28 ga wata, ya kasance cewar mu jarabawa daga nan zuwa Friday, ranar Monday mai zuwa kuma sai a ce da new term, that is second term kenan.
Takardar ta ce yanzu haka ɗalibai a makarantun sun koma makaranta, har ma sun fara tunkarar karatu da ya rage musu na wannan wata na Disamba. Dr. Yahuza Getso, masani harkokin tsaro a Najeriya, ya ce dama tun farko rufe makarantun ganganci ne kurun gwamnati ta yi.
To, na farko dai dama ba matsalar tsaro ce ta sa aka rufe makarantu ba, matsalar ganganci ce irin na shugabanci a Najeriya da tukin tsaye. Da an yi abin da ya kamata, an duba bisa ga matsalar, bata kai matsalar da rashin tsaro zai sa a rufe makarantu ba. Amma na tabbatar samun jajirtaccen minista irin Janar Christopher Musa da kuma irin tsare-tsaren da ake ne ƙoƙarin zuwa da su da sauye-sauye, to za a iya kaiwa ga gaci kuma za a samu nasara irin abin da ake buƙata.
Ma'aikatar ilimi ta ƙasa Najeriya dai ta ba wa iyayen yaran tabbaci na kariya ga yaransu da kuma kula da walwalarsu, a inda gwamnati ta haɗa ƙarfi da rukunan jami'an tsaro domin tabbatar da samar da tsaro, da kuma shine babban abin da tafi bawa fifiko.
Ta wasu bayanai daga jihar Borno ta yankin Arewa maso gabashin Najeriya sun ce mayaƙan Boko Haram sun kai wasu hare-hare tare da sace mataimakan shugaban, wato mataimakin shugaban karamar hukumar biyu da kansiloli har guda biyu a Kamya Buniyadi na jihar Borno da kuma jihar Yobe. Rahotannin da ke zuwa daga jihar sun bayyana sunan mataimakin shugaban karamar hukumar da Sa'idu, sai kuma kansilolin guda biyu da suka fito daga mazaɓan Zarawuyaku da kuma Miringa, waɗanda dukkaninsu aka zaɓa a Asabar ɗin da ta gabata. Hallau dai a Najeriya, wasu bayanai na cewa akwai tarin tsaffin ministocin gwamnatin da ta gabata da yanzu haka wasu ke tsare suke kuma fuskantar tuhume-tuhume kan rashawa ko kuma karkatar da kuɗaɗen jama'a. Wannan bayanai ƙari ne akan alƙalman da hukumar ɗa'ar ma'aikata ta Najeriya CBB ta fitar da ke cewa yanzu haka tana tuhumar wasu tarin ministoci da tsaffin masu riƙe da madafin iko na wannan ƙasa da ta shahara wajen ayyukan cin hanci da rashawa tsakanin mukarraban gwamnati. Shugaban Jamhuriyar Benin Patrice Talon ya gabatar da taron manema labarai na farko tun bayan da aka yi yunkurin kifar da gwamnatinsa. Nasir Sani na ɗauke da ƙarin bayani dangane da wasu daga cikin batutuwan da shugaban ya taɓo jiya Alhamis a birnin Kwatano.
A wannan zantawa dai shugaba Talon ya fara ne da bayyana yadda wani gungun sojoji ƙarƙashin jagorancin Laftanar Kanar Pascal Tigri ya yi yunkurin kifar da shi. To sai dai ya ce sakamakon jajircewar sojojin ƙasar waɗanda ke yi wa dimokuraɗiyya tawaye ba su kai ga samun nasara ba. Talon ya ce bayan ƙaddamar da wannan yunkuri, babban kwamandan askarawan ƙasar ya umarci Kanar Tigri da ya ajiye makamansa, amma ya ƙi. Lamarin da ya share fage domin ɗaukar matakin murƙushe shi da kuma waɗanda ke mara masa baya. Shugaban na jamhuriyar Benin ya ce gungun sojojin ya tsara da kuma aiwatar da wannan mummunar manufa ce da haɗin bakin wasu 'yan siyasar ƙasar da kuma goyon bayan wasu ƙasashe na ƙetare da bai ambaci sunansu ba. Talon ya gabatar da taron manema labaran ne kwana ɗaya bayan fara amfani da sabon kundin tsarin mulkin da aka sanarwa ƙasar, wadda a ƙarƙashinsa za a ƙirƙiro sabuwar majalisar dattijai domin ta taya ta wakilai da ake da ita a ƙasar aiki. Abin da masu adawa ke cewa shugaban ya gabatar da wannan sauyi ne domin kawai yana so ya kare muradansa na siyasa, musamman la'akari da cewa za a gudanar da zaɓe a jamhuriyar Benin cikin watan Maris mai zuwa.
To a jamhuriyar Nijar, majalisar sojin ƙasar ta kaddamar da bincike game da al'amarin wani akwatunan makare da kuɗaɗen ƙetare da suka hada da dala da kuma euro da wasu manoma suka tsinta a yankin Maraɗi kimanin shekaru 6 da suka gabata, inda daga bisani suka damƙa shi a hannun mahukunta. Duk da cewa masu fafutukar kare haƙƙin ɗan adam sun buƙaci a fito a yi wa jama'a ƙarin bayani game da waɗannan kuɗaɗe, amma aka ƙi. Abdu Ɗan Naito, ɗaya daga cikin mutanen da suka yi fafutukar ganin mahukuntar na wancan lokaci sun fito sun yi wa jama'a bayani a game da kuɗaɗen, yana cikin waɗanda jami'an tsaro suka gayyata domin jin ta bakinsa a game da binciken, ga kuma ƙarin bayanansa.
Jami'an 'yan sanda na feji sun kira ni, na zo mun yi bayanai da su, mun samu kamar awa 3 zuwa awa 4, saboda abin da na sani ne, abin da na rayu da shi ne yau da shekara 6 zuwa 7. Abubuwan da aka yi ta yi daman, na yi ta wannan koko, na yi ta wannan kuka, na yi ta wannan bayani na ka abin da ya samu wannan kuɗi ya same su, saboda shi ne na ta maganganu wanda har sai da aka tsaida dangance da haka, to sai abin ya zo masa haka nan. To yanzu na ji daɗi da aka maido wannan magana, saboda abin da ma mu muke zato kamar fiye da haka nan ne. Amma yanzu da ake wanga bincike, in Allah ya gaskiya za ta hita ba ta ba daɗiya ba, mutane za su sanin menene ya faru yau da shekara 6 zuwa 7. In Allah ya komi zai hita ga hili, a da ya jira bincike suna nan suna yi, kuma Allah ya za su kare shi.
Kalaman dan fafutuka Abdu Dan Naito. Kotun Kolin Kamar ta ɗage sauraron karar madugun 'yan aware na ƙasar, wato Sisiku Ayuk Tabe, tare da wasu mutane tare da mahukuntan ƙasar ke tuhuma zuwa nan da ranar 17 ga watan Janairun shekarar da ke tafe. Mahukuntan Ghana sun miƙa wa Amurka buƙata a hukumance game da taso ƙeyar tsohon ministan kuɗin ƙasar Ken Ofori-Atta da Ernest Dako, waɗanda yanzu haka ke gudun hijira a Amurkan. A Sudan, mayaƙan RSF ne suka kaddamar da sabbin hare-hare 35 na jirage marasa matuka a yankuna mabambanta na gabashin ƙasar waɗanda ke ƙarƙashin ikon gwamnatin Khartoum, lamarin da ya haddasa katsewar lantarki. A wahalar gwangwazo ta haɗa mana rahoto.
Wata majiyar tsaro ta shaida wa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa harin na Alhamis ɗin nan ya ritsa da yankuna mabambanta da ke gabashin Sudan, wanda kuma ke ƙarƙashin ikon dakarun sojin ƙasar da ke gwabza yaƙi da mayaƙan RSF tun shekarar 2023. Harin ya ritsa da tashoshin samar da wutar lantarki na ƙasar, lamarin da ya haddasa katsewar wutar a yankuna da dama na Sudan, baya ga haddasa asarar rayukan akalla mutane uku. Mayakan na RSF sun kai harin jiragen marasa matuƙa 35 ne a garin Atbara da Aldamir da kuma Baba na jihar River Nile ta Sudan. Kuma gwamnati ta tabbatar da cewa harin ya yi sanadin rayukan jami'an agaji biyu, abin da ta kira rashin sanin darajar ɗan adam. Kawo yanzu RSF bata ce komai ba kan harin, duk da cewa tana ci gaba da kaddamar da hare-hare a yankunan da ke ƙarƙashin ikon gwamnatin Khartoum tun bayan rasa iko da ta yi da babban birnin ƙasar.
Ta gaishe ke Hawa. Amurka ta sake lafta takunkumai kan wasu alkalan kotun ICC biyu da suka yi watsi da buƙatar Isra'ila na dakatar da bincike kan zarginta da aikata laifukan yaƙi a Gaza. Alkalan na ICC biyu kai tsaye suke jagorantar kwamitin da ke gudanar da wannan bincike, wanda ƙarƙashinsa kotun ke son gurfanar da Benjamin Netanyahu don fuskantar hukunci kan aikata laifukan yaƙin bayan umarnin kisan dubunan ƙananan yara, mata da kuma 'yan jarida, baya ga jami'an lafiya da na agaji a hare-hare kusan shekaru 2 da ƙasar ta Yahudu ta shafe tana kaiwa a sassan Gaza. Tarayyar Turai ta dakatar da tattaunawar kulla kasuwancin bai ɗaya marar haraji a tsakaninta da wasu ƙasashen kudancin Amurka baya da Faransa da Italiya suka ja tunga sakamakon boron da manoman ƙasashen biyu suka shiga, lura da yadda sabuwar yarjejeniyar kai tsaye za ta illata nomansu. Yarjejeniyar da ake kallo da mafi girma da za a kulla tsakanin nahiyoyin biyu yayin tattaunawa da za ta gudana a Brazil cikin kwanakin ƙarshen makon nan, EU ta sanar da dakatarwa har sai an samar da gyare-gyare. Kuna sauraron labaran daga nan sashen Hausa na Arafat.
Takin labarin wasanni ga kuma Zainab Ibrahim 'yar mutan ya wuri ta.
Madalla, dama ina son in tambaya ko ba za ki ambaci ya wurin bane. Barka da ƙoƙari.
An gaishe ki.
Madalla, hukumar kula da ƙwallon ƙafa ta nahiyar Asiya ta dakatar da ƙungiyar Mohun Bagan da ke ƙasar India daga buga gasar nahiyar ta Asiya tare da laftawa club ɗin tarar fiye da dala 100,000. To hukuncin ya hau kan ƙungiyar ta Mohun Bagan ne bayan da ta ƙi yin tattaki zuwa ƙasar Iran domin fafatawa da ƙungiyar Sepahan SC cikin watan Satumba a yayin gasar cin kofin zakarun ƙungiyoyin nahiyar Asiya. To a wancan lokacin ƙungiyar ta ce ba za ta je Iran ba ne saboda rashin gamsuwa da tsaron lafiyar 'yan wasanta. Kan haka ne kuma kotun sauraron wato kararrakin wasanni ta sauya filin da za su buga wasan da Sepahan ɗin zuwa wata ƙasar, amma duk da haka bai samu ba.
Da kenan ba wancan dalili ba ne, wani dalili ne daban.
Sosai. To wannan ce ta sanya baya ga tarar da aka laftawa Mohun Bagan ta India ɗin, hukumar ƙwallon kafar nahiyar ta Asiya ta haramta wa ƙungiyar buga gasar wato zakarun ƙungiyoyin nahiyar Asiya ta kakar wasan 2027 da kuma 2028.
Kuma kin ga a wancan wasan ina ganin kamar ita waccan ƙungiyar da ba a je an doka wasa da ita ba za a bata makin ta, kin ga ta wuce
kenan. To hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ta tsayar da watan Janairun shekarar 2028 a matsayin lokacin da za a fara gudanar da gasar cin kofin zakarun ƙungiyoyi na duniya ajin mata. Da fari dai an tsara za a ƙaddamar da gasar ta Club World Cup ɗin ta farko ajin mata a watan Maris na shekara mai zuwa ta 2026 kenan. Amma sai FIFA ta ƙara wa'adin zuwa 2028.
Ina ganin Zainab ya kamata ki shiga lamarin na a matsayin ku na fafutukar kare haƙƙin mata. Wannan gasar ta mata a juya ta nan a juya ta nan sai inda aka ga dama.
Sosai sosai. To kuma za a yi haka ne domin baiwa masu ruwa da tsaki damar ƙara shiri kan sabuwar gasar da kuma baiwa mata 'yan wasa ƙarin damar sararawa la'akari da cushewar wasanni da suke kan bugawa a matakai daban-daban.
Wannan haka yake.
To har ila yau dai hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ta ƙaƙaba wa Malaysia takunkumi, ko in ce takunkumai ma.
Ita ma jiya aikin takunkumai ta kenan, kamar ita ce Trump.
Bisa kama ta da laifin yin amfani da 'yan wasan da basu cancanta ba a wasanninta, kamar yadda hukumar da ke kula da ɓangaren wasannin ƙasar ta sanar.
Haka.
Malaysian ta ce nasarorin da suka samu a wasannin sada zumunta da suka hada da Falasɗinu da kuma Singapore, haɗe da canja ras ɗin da suka yi a wasansu da Cape Verde, sun tafi a banza saboda wannan dalili.
To fa an gaishe da Zainab Ibrahim.
Madalla.
To kamar kowace Juma'a a yau ma jaridar Aminiya da ake wato fitarwa mako-mako ta fito, kuma dangane da sanin labaran da ke kunshe cikinta, Nura Ado Suleiman ya tattauna da Malam Jamilu Adamu, mukaddashin editan jaridar mai kula da labaran al'ajabi, ga kuma tattaunawarsu.
Babban labarin da muka yi na wannan mako a jaridar Aminiya shine bayan shekaru 45 Mai Tatsine ya bar baya da ƙura. Wannan wani rahoto ne aka yi na musamman, inda a cikin rahoton an tattauna da ɗaya daga cikin mutanen da suka tsallake rijiya da baya a gidan Mai Tatsine a lokacin mummunar rikici wanda ya ɓarke kusan shekara 45 da suka wuce kenan suka gabata. Kuma wasu dattawa sun ce da kai karan Mai Tatsine aka kulle su. Sannan kuma akwai wani labari da muka yi akan me yasa mutanen Daura suka jefi Rara-rara. Sannan kuma akwai wani labari da ke cewa Fubara ko Wike, waye ɗan lelen Tinubu a yanzu? To wannan yana cikin shafin siyasan mu, wanda kamar nazari ne da rahotanni da aka haɗa akan masana lamuran siyasa sun soma tsokaci akan ficewar da gwamnan jihar Rivers ya yi daga jam'iyyar PDP zuwa APC.
Haka, sai mu leƙa ƙasashen ƙetare.
To a ƙasashen ƙetare kuma babban labarin da muka yi shine Afirka me ke kawo yawan juyin mulki. Saboda sakamakon cewa a baya-bayan nan ƙasa da makonni 8 a Afirka ta fuskanci juyin mulki guda biyu.
Kuma wani nasara ɗaya an yi yunkuri.
Da yunkurin juyin mulki aƙalla 10 aka yi a Afirka cikin shekaru 5 sannan kuma da akwai rahoton da muka yi akan manyan dalilan juyin mulki.
Sai mu duba ɓangaren ban al'ajabi.
Yau a cikin labaran al'ajabi babban labarin da muka yi shine ya rayu da laitar sigari A cikinsa tsawon shekara 30. Wato laitar taba kenan. To wannan wani dattijo ne dai mai shekara kusan 67 wanda ya manta ya haɗe wata laitar taba a shekarun nan da suka gabata. Sannan kuma idan an duba jaridar za a ga cewa ya ce akwai dalilinsa na haɗe wannan laitar.
Haka.
Sannan kuma an fafata kafin a samu likitoci su ciro wannan laitar. Sannan kuma akwai wani ma labarin da yake cewa shi ma dai a cikin labarin al'ajabi wanda yake cewa an ci tarar ta sama da naira miliyan 2 saboda kyanwarta ta shiga gidan makwabta.
Kawai.
Idan an duba jaridan za a ga dalilin da yasa za a ga wanda ya kai ƙarar ya bayyana wa cewa kotu kyanwar tana yi masa ƙazanta ne a harabar gidansa, don haka ya kai ƙarar mai kyanwar. To a cikin rahoton duk za a samu dalilinsa.
To sai kuma ɓangaren wasanni, kukan taɓa labari ko da guda ɗaya ne?
E, a ɓangaren wasanni babban labarin da muka shine manyan ƙungiyoyin Afirka da za su buga gasar AFCON. Wato wannan za a fara gasar cin kofin ne na nahiyar Afirka a karo na 35 a Morocco, kuma wanda za a fara shi daga cikin wannan watan ne. Sannan kuma tawaga Ivory Coast ita ce take riƙe da wannan kofi. Sakamakon haka to mun jero 'yan wasa da kowace tawaga ta gayyata domin buga gasar cin kofin Afirka wanda za a yi ƙasar Morocco kenan. To idan an karanta jarida za a ga wa'annan ƙasashen da kuma tawaga kowace ƙasa kamar irin su Algeria, Kamaru da Nigeria da Masar da sauransu duk suna ciki.
To an gaishe da Nura Ado Suleiman a wannan tattaunawa da Malam Jamilu Adamu.